Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani dai, sunana Mubarak Jirayyan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansari Da'awatus Sunna. Za ku saurari tafsirin Qur'ani mai girma daga bakin Sheikh Malam Mustapha Abu Musab da mai ja masa baki Malam Jafar Babangida. Ku ci gaba da kallon mu a cikin wannan tasha ta Ansari Da'awatus Sunna, sannan ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan majalisi na tafsir Ramadan wanda muke gabatarwa a wannan wata mai albarka na Ramadan. Yau muna 12 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 1 ga watan 3, miladiya ta 2026, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa, anguwar Zaki, a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu, jiya mun fara tafsirin Suratul Hashr, wanda mun tsaya akan aya ta 5 a cikin wannan sura mai albarka. A yau za mu ɗora daga kan aya ta 6 a cikin wannan sura, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب، فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب، ولكن الله يسلط رسله على من يشاء، والله على كل شيء قدير. ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين. فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم، وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا، واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah madaukakin sarki ya ce, wa ma afa Allahu ala rasulihi, abinda Allah ya sanya ya zamto ganima ga manzansa, minhum, daga cikinsu, suwa kenan? Banin Nadir, kabila ta Banin Nadir, wanda shine fai'i ganimar da aka samu ba tare da an yaki ba. Kafin sannan akwai ƙarin haske akan fatawa taran nan da muka yi ko kuma tattauna akan kiran mutum da sunan wani mahaifinsa, wanda za a iya samu ƙarin hasken da zan yi shine za a iya samu ku karanta ko a hadisi a cikin sahabbai akwai wani bawan Allah da ake ce masa Abdullahi bin Buhaina, ana kiransa da sunan mahaifiyarsa. Dalili ko shine saboda ya shahara da wannan sai ake kiransa da wannan. Saboda haka in mahaifiya ce wani dalili yasa ana iya cewa wani dan wanci, wannan ko a Hausa ma ana faɗa a cewa na dan gidan wance ne. Malamai da suka ce an karhanta shi ne wanda idan ana kiran mutum da mahaifiyarsa baban ba zai so ba, to na sai suka ce a ba za a yi ba, ya zama makaruhi in zai bata wa mahaifin rai, ga mahaifin a raye ga wai a kira shi da sunan mahaifiyar yaron, to shine za a kiyaye. Amma dan kwatance kamar shi Abdullahi bin Buhaina sahabi ne, yana daga cikin wanda ana kiransa da hakan sunan mahaifiyarsa ne da kuma sunan kaka shi ma suka ce, amma kilafil aulani ya saba abin da ya fi cancanta, duk da babansa ai da kakansa danginsa ne, to amma a kira shi da babansa a hada da na kakan shi ya fi dacewa, ba kamar wanda za a kira shi wani daban wanda ba shi da dangantaka da shi ba. Kaga wannan shine qat'an dama aka hana, wani haramun ne. Kuma a al'adanci an fi kiran mutum da mahaifinsa ba mahaifiyarsa ba. Saboda haka suka ce abin da ya fi cancanta shi da a kira mutum da sunan mahaifinsa, wani dan wani, sai dai in ba shi da mahaifin kamar Isa alaihi salam, kaga ba shi da mahaifi, shi yasa ake cewa Isa dan Maryam alaihi salam. An fahimta ko? Wannan shine wannan magana. Za ku iya samun cewa ba wai an kore gaba ɗaya ba ne. Shi kamar in kun karanta Abdullahi bin Buhaina za ku ga an kira shi da wannan saboda shaharar da ya da wannan sunan, shi yasa ake kiransa da haka. An fahimta ko? To shine anan Allah yake cewa ma afa Allahu ala rasulihi, abinda Allah ya sanya ya zamto ganima ga manzansa, shine irin waccan ganima ta Banin Nadir, minhum, daga cikin su, su Yahudan Banin Nadir, fama aujabtum alaihi, ba tare da kun kai hari a gare shi ba, ba tare da kun kai hari ga ita wannan ganimar da kuka samu ba, min khailin, na da dawakai, na daga abin da yake dawakai, wala rikabin, ko raƙuma, walakin Allah yusallitu rusulahu, sai dai cewa Allah ne yake sanya manzanninsa sirin jayi alaman ya sha ga wanda ya so. To shine walakin Allah yusallitu rusulahu, sai dai Allah ne yake rinjayar da manzanninsa alaman ya sha'u ga wanda ya so. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Ma afa Allahu ala rasulihi, abinda Allah ya sanya ya zamto ganima ga manzansa, min ahlil qura, na daga ma'abota ƙauyuka, garuruwa kenan, baya da garin Madina da sauran garuruwa, to na gefensu da ma duk wani garuruwa da za a samu, shine min ahlil qura, na daga ma'abota ƙauyuka, garuruwa. Falillahi, to na Allah ne abinda aka samu na wannan ganima. Walin rasuli, da manzo, walizil qurba, Da kuma ma'abota kusanci, shine da kuma wanda suke ma'abota kusanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal yatama da marayu, wal masakin da miskinai, wa ibn sabil da matafiyi, kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum, domin kada ya kasance yana kai komo tsakanin mawadata daga cikin ku. Shine dola ɗin ya zamto yana kewaye a iya abin da ya shafi masu wadata daga cikin ku. Shi yasa aka ce falillahi walil rasuli walil zul qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil, aka da an shigar da su. To sai aka ce wa ma atakum rasulu, duk abin da manzo ya ba ku, fa ku zo ku karɓe shi. Wa ma nahakum anhu, abin da ya hana ku a kansa ko abin da ya hana ku bai ba ku ba, fanta huta ku hannu. Shine magana wannan aya tana magana akan abin da manzo Allah sallallahu ya raba ya ba su na wannan ganima din, to ku karɓa ku gode. Abin da bai ba ku ba shikenan sai ku hannu, ba sai kun nema ya ba ku ba, dama an ce na Allah din ne. Falillahi walir rasuli, duk abin da za a samu na fai'i irin wannan ganima da za a samu wacce ba a gwabza tsakanin musulmai da kafirai ba, kafiran sun tsorata, sun firgita, sun gudu, irin Banin Nadir waɗancan. To wannan dama dukiyar da aka samu ta Allah ce ta annabi, ta Allah ce da annabi. Annabi shi zai ga yanda ya ga, ma'ana zai yanda ya dace da ita. Aka ce ma yana ɗaukar wani abu ya zamto ya ajiye abincin shekara guda a cikinta, abin da ya rabu kuma sai a ba sauran mutane. To shine falillahi ɗin walin rasulu, ta annabi ce. To dan haka wa ma atakum rasulu fa kuzufu, abin da manzo Allah ya ba ku karɓa, wa ma nahakum, abin da bai ba ku ba fanta ku hannu. To shine wannan kuma yana ɗaukar kamar yadda za mu zo a ɓangaren abin da shari'a ma ta zo, da abin da manzo Allah ya zo muku da shi na shari'a ku karɓa ku yi aiki da shi. Wa ma nahakum anhu, abin da ya muku hani a kansa na shari'a, to fanta ku hannu ko ku aikata, kamar bid'a kenan. Shi yasa manzo Allah ya ce wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum, ma nahaitukum anhu fajtanibu, wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum. Abinda na yi muku hani akan sa ku hani gaba ɗaya, abinda na yi muku umarni kuma ku aikata, ma'ana ku zo da shi gwargwadon ikon ku, gwargwadon yanda mutum zai iya. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha shadidul iqab, domin hakika Allah mai tsananin uquba ne. A cikin waɗannan ayoyi Allah yana bayyana menene fai'i da kuma siffar ita wannan fai'i ɗin da hukuncinta. Fai'i shine dukkan dukiyar da aka kwato daga wajen kafirai ba tare da yaƙi ba, sai a kiyaye wannan ta'arifin. Kaman gazawa ne da kuma me? Akwai gazuwa da kuma wanda zai manzo Allah zai tura yaƙin da bai je ba, mai ake kiransa? Sariya mana ko? Sariya. Sariya shine yaƙin da manzo Allah bai je ba, sai dai ya tura sahabbai a kan jagorancin wani ɗaya daga cikin su a je a yaƙi wata kabila, shine sariya. Gazwatu kuma shine yaƙin da manzo Allah ya je da kansa da sahabbai. To shi ma kaga wannan bambancin kenan. Akwai fai'i kuma da muke magana a nan, shine dukkan dukiyar da aka samo ta, aka ribato ta daga kafirai ba tare da an yaƙi ba, ko an tafi za a yi yaƙin su gudu ko su zubar da wannan kayayyakin. Akwai yaƙin da aka shi ma da yawa, a Dumatar Jandal da sauran yaƙuƙukan da aka yi, wanda ana kiran, akwai wanda ake kiransa da daƙe ko na yaƙi na gari. A wannan yaƙin sai aka sa wa yaƙin sunan wannan garin, saboda sun ɗauko gari da abinci da waya aka raƙuman su. To da suka ga an taho za a yi yaƙin, sai ma'ana kayan suka yi musu nauyi ne, sai suka zubar da wannan abubuwan suka gudu. To sai sabai da suka zo suka sassamu wannan kayayyakin nasu, ya zamto fai'i. Abinda kafirai suka gudu ba a yaƙi ba shine fai'i. To sai aka ce ba tare da kun me fama aujabtum alaihi, ba tare da kun kai hari a gare su ba kuka samu wannan dukiyar. Min khailin, na daga abin da yake dawakai, aje da dawakai a yaƙi ba a je ba, wala rikabin ko raƙuma, duk ba a je da su ba, kamar dukiyoyin Bani Nadir, domin ta kasance ita ma dukiya ce da musulmai suka same ta ba doki ba raƙumi, ba tare da an yaƙi wannan maƙiyan ba, an yi fito na fito da su. Barazu kenan, fana ma barazu li Jaluta.
Almubaraza shine a fito gaba da gaba. To ba a yi wannan ba. To saboda haka suka gudu, sai Allah ya jefa musu tsoro a zukatansu saboda haiba ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kwarjininsa. To sai manzo sallallahu alaihi wasallam aka samu wannan fai'in nasu, domin an ce yukhribuna rasula, ko ma'ana yukhribuna aidihim kai, yukhribuna buyutahum ko bi aidihim, suna rusa gidajensu da hannayensu, wa aidil mu'minina, da kuma hannun mu'minai. Shine lokacin da za su gudu sai suka rurrushe tagogi da ƙofofi da kwano, suka ibi iya wanda za su iya ɗorawa akan dawakansu da abubuwan hawansu. Abin da ya saura kuma sauran sahabbai da muminai suka zo suka sake rusa sauran gidan, suka ebi ragowar, sai ya zama fai'i. Abin da kafirai suka gudu ba a yaƙi ba, to shine wannan fai'i. To shine ana aka ce ma afa wa ma afa Allahu ala rasulihi, abin da Allah ya sanya ya zamto ganima ta fai'i ga manzansa, minhum, daga cikin su, su Banin Nadir, fa ma aujabtum alaihim min khairin, ba tare da kun kai mamaya da hari a gare su tare da abin da yake da wakai ba, wala rikabin kora kuma. Sai aka ce walakin Allah yusallitu rusulahu ala man yasha, sai dai Allah ne yake sanya manzanninsa su zamto masu rinjaye ga wanda ya so. To sai a samu irin wannan. Walakin Allah yusallitu rusulahu ala man yasha, ana nufin Allah mai iko ne, domin wallahu galibun ala amrihi, Allah shine mai iko akan al'amuransa, da abin da ya nufi shine mai rinjaye. Wa huwa al-wahidul qahhar, domin shine ɗaya ɗaya, sannan kuma wanda yake mai rinjaye, shi Allah subhanahu wata'ala, ba wanda yake fin ƙarfin Allah ko ya fita daga cikin ikon Allah da ƙarfinsa. Ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura, bayan an ce wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai in yayi nufin faruwarsa. To sai aya ta biyu aka ce ma afa Allahu ala rasulihi, abin da Allah ya sanya ya zamto ganima ga manzansa, min ahlil qura, daga cikin ma'abota ƙauyuka, garuruwa kenan. Ana nufin dukkan wani gari da aka yi fatahu, aka shiga garin, aka yaƙi garin, ko kuma kafin ma a yaƙin ma'abota garin suka gudu, to wannan ya zamto falillahi, na Allah ne, walin rasuli, da manzo, wali zil qurba, da kuma makusanta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal yatama, da kuma marayu za a iya ba su, wal masakin, da miskinai, wa ibn sabil, da kuma dan tafarki, shine matafiyi. Zuwa dai abin da aka faɗa, duk waɗannan mutane za a iya ba su sinfin mutanen nan guda takwas da suka zo a cikin Suratul Tauba, wanda ake ba su zakka, inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha, zuwa ƙarshe. To za a iya ba su, amma asali ta Allah da Annabi ce. Manzo Allah shi ya ga wanda ya dace zai ba wa wanda yake da buƙatar ko ya fi tsananin buƙata, sai ya bashi a cikin ɗaya daga cikin waɗannan sunfin da aka ambata, da ma wanda ba ambata a nan ba, sai a cikin Suratul Tauba. To shine falillahi walir rasuli walizil qurba, makusanta, wal yatama, da marayu, su ne wanda iyayensu mazaje suka rasu suna ƙanana kafin balaga, wanda iyayen yaran suka mutu, iyayensu maza, babansu kenan, kafin yaro ya balaga, shine maraya. Wanda uwarsa ta mutu ba maraya ba ne. Sannan wanda babansa ya mutu bayan ya girma, shi ma ba maraya ba ne. Wal masakin, da kuma miskinai, su ne talakawa mabukata, wa sabil, da kuma wanda suke matafiya. To ana aka ce dukiyar Banin Nadir ta kasance abin da Allah ya ba manzansa fai'i, irin wannan dukiya kenan, ba tare da an musulmai sun je sun kai mamaya da hari da dawakai ko raƙuma ba. Manzo sallallahu ya kasance wannan dukiyar tasa ce a keɓance shi kadai. Ya kasance yana ciyar da ita ga iyalinsa tsawon shekara guda. Wani lokacin kuma abin da ya saura sai ya sanya shi a sai makamai. An gane ku? A sai makamai saboda fi sabilillah kenan. To wannan shine falillahi dan walin rasuli walizil qurba, da makusanta din nasu ne.
Wal yatama wal masakin wa ibn sabil, sai aka ce kaila yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum, domin kada ya kasance tana da wurwara, ma'ana tana kai komo tsakanin mawadata daga cikin ku. Shi yasa aka ce da wane da wane da wane. Muka sanya masarifin li amwalil fai'i, aka sanya wanda za a sarrafa wannan dukiyar da aka samu ta irin wannan ganima ta fai'i a ba wane da wane, saboda kai ya zamto koyaushe mawadata su suke mamayewa, za su sarrafa a cikin tsakaninsu cikin abin da yake soye-soyen zuciyarsu da ra'ayyukansu, ba za su ba talaka komai daga ciki ba. To sai Allah ya ce kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum, dan kar ta kasance tana ke ma'ana kewayawa tsakanin mawadata daga cikin ku, kamar yadda wasu ke zakar wayo ko sai su ce to in mutum ya tashi fitar da zakka zai ba ɗan abokinsa, shi ma mai kuɗi ne, kwaɗayin in ya tashi shi ma ya fitar ya ba ɗansa. To kaga kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum kenan. Yawanci masu kuɗi za su yi abubuwa irin waɗannan suna yi ne tsakanin 'ya'yansu, tsakanin 'ya'yansu, wanda talakawa su suka buƙata a yi musu wannan. Shi yasa aka ce mafi sharrin abincin walima shine wanda mawadata za su je wannan walima ba sa buƙatar abincin, ga abinci na kala-kala, amma sai dai su bar shi ma ko kula shi ba. Mafi sharrin walima kenan. Mafi alkhairin walima shine wanda talakawa za su je wajen su ci. To da yawa kuma za ga inda ake walimar masu kuɗi, talaka ma ba zai je wajen ba, za a gayyace ka. Sai ga an almubazzarantar da abinci gashi nan kala kala, loma ɗaya biyu sun bar shi saboda sun saba cin sa. Me za su yi da shi? Ƙarshe a nan za a bar shi da a tashi a wari kowa ya tafi. Sabanin walima da za a ci a gayyato mutane, wani ya daɗe bai ci irin wannan abincin ba, a gayyato a cici. To ita ce mafi alkhairin walima. To shi yasa aka kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum, kamar yadda ya zamto al'adan masu kuɗi ne, in wata kyauta ce sai ga mai kuɗi ya ba ɗan abokinsa miliyan kaza, kuma masu kuɗi miliyan kaza ba shi da buƙata, ga talaka a unguwarsa ko a wanda yake tare da shi ba zai ba shi ba, shi ya rasa inda zai wannan ba da wannan zakka ko sadakar sai ga abokansa da 'ya'yan abokansa, ga wanda suke buƙata ba za a ba su ba. Shi yasa Allah ya ce a nan kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum, kada ya zamto tana kewaye tsakanin, kamar mulki ne da ake a Najeriya shi ma yawancin mulkin za a ga ai karɓa karɓa suke, ƴaƴansu ma suke shigowa da su. In wannan ya gama sai ya samu mataimakinsa ya sako shi ya zamto shi ne gwamna, ko in ya gama shugaban ƙasa sai ya jawo na hannun damansa, in ya gama sai ya sa ɗansa ɗan majalisa. Kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum kenan ake. Talakawan ko danne ko ake kullum, danne ko ake, su suke tai tunda aka samu yancin Najeriya, su waye suke yi? Duk su ne. Lokacin da aka fara demokaradiyya ɗin nan duk tsakaninsu ne, ba a samu wani sabo, ni ban san wani sabo yanzu ba da yake wani mulki bayan su gwamnonin nan da shugaban ƙasar nan da kuma wanda suke a 'yan majalisun nan, su ne dai suke ta yi. To suna ta dawurwurar mulkin, wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan, da sun ga wani ba a biya mai buƙata a jam'iyyar kaza ba sai ya fice, sai ya zagi wannan jam'iyyar, sai ya ci jam'iyyar ba ta da kirki, sai ya koma waccan jam'iyyar wanda da fa zagin ta yake, amma kuma ya koma ita yanzu. Wata ran in ya ga ba za a biya mai buƙata ba ita ma nan ma sai ya sake ficewa ya koma wata. Shi talaka ya ke wasa da hankalinsa. Saboda haka ya kamata talakawa su san wanda suke masu ƙaunarsu da kuma wanda suke kishinsu. Ba maganar jam'iyya, tunda Allah ya sa yanzu ana wannan demokradiyya ta zama larura, ta zama wasifa, dole sai da ita za a yi. Ba wai ana mulki da abin da yake Qur'ani da sunna ba ne. A ka'ida haka ya kamata masu ilimi wanda suka san addini da shari'a su ya kamata su zama shugabanni. To amma sai aka ƙaƙaba a bisa larura yanzu wai da constitution ake aiki, wanda kuma wannan constitution din ɗagutu ne, kafirci ne cikin sa tsantsa, gaba ɗaya kafirci, saboda shari'a dokoki ne da ɗan adam ya tsara su, wanda kuma suna cin karo da addini. Addini zai ce a yi kaza, constitution zai ce a'a kaza ne. Duk macen da ta kai shekara 18 aka yi zina da ita, an dai da sanin ta shikenan ba komai. Yaro in ya kai shekara 18 yana da dama da zai kai babansa ƙara ko ya je ɗaure shi ko ya kaza. Musulunci haka ya ce, wala taqul lahum uffin wala tanharhuma qul lahum qawlan karima. Haka constitution kafirci yana cin karo da addini. Abinda addini zai ce ayi kaza, shi kuma zai ce a'a.
Saboda haka abu sa larura sai ake to na ƙwarai ya kamata a duba. To amma ba wannan wayewa yanzu, mutane an shashantar da hankalinsu, an tafiyar da hankalinsu da talauci da yunwa, wanda suke zalunta ku, suke cutar ku kullum, su za su zamana su za ku sake zaɓar su wani lokaci da an zo an baza muku abu, ko shinkafa ce, taliya ce, kuɗi ne, waye, 1500 ko 2000, shikenan ka sai da yancin ka na shekara 4, ka sake zaɓar wannan kuncin da ka shiga. In yaskafukum yakunu lakum a'da'an, Allah ya ce, wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa aydiyakum ko aydiyahum wa alsinatahum bisu'i wa waddu law takfurun. Su ma ai munafikan yawancin su. In yaskafukum, in suka kama ku, suka samu dama akan ku, suka hau kan wannan mulkin, to shine sai aka ce bayan in yaskafukum yakunu lakum a'da, duk ya sufa yan siyasa ne za su zama to maƙiyanku. Wani in ka zaɓe shi shekara 4 ba za ka sake ganin sa, ya kufe ya tafi Abuja, sai zaɓe ya to kuma sai ya dawo yana kamfen ko yakunu lakum a'da wa yabsudu ilaykum aydiyahum bisu, sai ya tafi can kuma sai su shimfiɗa hannunsu na cutar da ku. Wani kunci gashi motion za a kawo a majalisa, ba za su kare ba mutuncin ku, sai dai ɗumama kujera, ba za su kawo abin da kishin addinin su da al'umma su ba su da kishi. Galibin mu yan arewa shugabannin ba su da kishin mu, ba kamar na kudu ba ne, sai afirmin aimaki ake yi ma. Za ka hau majalisa, dan majalisa na dokoki ne ko na tarayya ne ko na waye, sai kai mana rubutu me za ka mana, za mu gwada ka mu gani wannan shekara 4 ka yi, in bai ba sai sun kada shi, sai sun canza shi, suna da manufa su. Amma mu ba mu da wannan, sai dai mutum ya tafi ya kunu lakum ada, kun zaɓe shi amma ana ta kashe ku, abin takaici. Ba za su ba da wani sashi, su ba da motion ko su kare kan rayukan ku ba, su magana akan kashe-kashen nan da ake, an raina arewa, arewa ake kashewa, gashi na abubuwa suna ta faruwa, ana ta bidiyo, abin takaici, abin ba daɗi. An nuno mutum ana dukansa, ana wulaƙanta shi, an san inda mutanen su, ba za a ɗau mataki ba. Kuma duk sharrin shugabanni suna da yanda za su, to amma saboda duniyarsu da abin da za su samu, ba abin da ba za su yi ba, ruwanka, ma'ana ba ruwansu da kai. In dai za su zarce cikin wannan mulkin nasu, in za a rasa rayukan garinku, su ba ruwansu. Zamfaran nan da Katsinan nan da sauran garuruwan da abin ya tsananta, abin ya yi muni, sai a kashe mutum 200 a lokaci ɗaya, musulmai, kuma arewa aka raina ake ma a kudu. To wannan me yasa ba za mu tambaye kan ba? Su wannan shugabannin dole ne aka ce sai su a canja su mana, matasa shigo da masu mutanen ƙwarai da na gari wanda suke masu mutane masu addini. To amma da mutum ya fito mai addini, sai ga ana sukarsa, sai ga ana sukarsa saboda yana da addini, shi malami. Saboda an fi so a bar mutane a sharare su ta ko a ta kamar misali Pantami, ba an ce Pantami ya fito gwamna yake so zai fito ko? To kago sai suke sukarsa, a yana ta kuka da Allahumma alaika bi PDP ko, yanzu kuma ya dawo ya shiga cikin siyasar tsundum. To sai a bar mutane a shararai, ai wannan rashin wayewa ne fa. Duk da ya lalacewarsa, misali in yana da kuskure, ai ya fi wancan wanda ba shi da ilimin addini, ko yana da kuskure ba za ka haɗa shi ba. Me yasa ba za a zo a mara masa baya sai mu soke shi? Mu muke so ka samu wanda yake cikin musulmai, namu ne, mutum na ƙwarai, an san nagartarsa, an yi waye, in yana da kurakurai bai fa irge su ba, dan adam ne yana kuskure ba. Amma dan ya fito sai a ce a'a, ai munafiki ne, ai kaza ne, ai waye. An fi so a yi tabarin waɗancan munafukan kenan ko wanda suke ba ilimi na addini. Saboda haka wannan kuskure ne. Dole na gari, mutane na ƙwarai su shigo a tafi da su domin a gyara wannan tsari, amma ba a ɗau hanyar gyara ba yanzu. Halin da ake ciki, abubuwa sun taɓarɓare, kuma ba mu da ƙarfi, ba dabara sai Allah. Saboda haka addu'a ita ce abin da za mu yi yanzu. Saboda haka ba ka da tabbas ko yaushe za a iya mamayar ka ko a kama ka a ko'ina a ƙasar nan. Saboda haka shine ake magana akan cewa kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum, dan kai ya zamto yana da wurwura, yana kewayawa tsakanin mawadata daga cikin duk sun kare kawunansu inda suke ba a musu, inda su ake wa gidajen 'yan majalisu ko gwamnoni ake bi ana ta kai harin nan ko ana kama 'ya'yansu da matansu, da sun ɗau mataki yanzu. To amma saboda talakawa ne ake kamawa, ba ruwansu, a je a ta kashe ku, akwai takaici.
Saboda haka kai la yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum wa ma atakum ar-rasulu fakuzuhu. Wannan shi ne abin da yasa ake shan wahala kenan. Duk abin da manzo Allah ya zo muku da shi ko ya baku, ku karɓe shi. Wa ma nahakum anhu fantahu. Abin da ya muku hani ko ya hana ku game da shi, to ku hannu. Ana nufin duk wata abin da ma'ana abin da manzo Allah ya umarce ku, ko menene shi, ku aikata. Abin da ya muku hani kuma ku hannu. Saboda akwai hadisi da ya zo daga manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisin daga Qatada, daga Hasan al-Urfi, daga Yahya bin Jazzar, daga Masruq, yake cewa wata mata ta je wajen Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, ta ce labari ya isa mun cewa na ji ka an ce kana ba da labarin wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hani akan mace mai yin tsaga a fuska, washi makina, wacce za ta yi tsaga a fuska da wacce take ƙarin gashi. Labari ya isa mun, na ji an ce kai kake faɗa manzon Allah ya hana wannan. Shin akwai hujja da ka samu a cikin Qur'ani da kake faɗa haka, ko kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ta zo ta tambaye shi, ya ce ƙwarai kuwa na samu hujja a cikin littafin Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ce ni dai na karanta tun daga Bakar Hannasi, farkon Qur'ani har zuwa ƙarshen sa, ban ga wani wata hujja da take nuna cewa manzon Allah ya hani akan tsaga a fuska ba, an hana mace mai tsaga a fuska da kuma mai ƙarin gashi ba. Yace in dai kin karanta za ki gani, in kin karanta za ki gani, sai dai in baki fahimta ba. Ita wannan baiwa Allah kenan. In kunta qara'atihi wajadtihi, ya ce mata in kin karanta lalle zaki samu, ke Ummu Yaqub. To sai yake ce masa, ya ce mata baki ga aya da take faɗa cewa ma atakum rasul fakuzuhu ba wa ma nahakum anhu fantahu? Tace ƙwarai na karanta wannan aya. Sai ya ce kuma na ji manzon Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam yanha anil wasila wal washima wan namisa. Manzo Allah yana hani akan matar da take mai ƙarin gashi da wacce take yin tsaga. Wata ruwaya washima wal musawshima, wasila wal musawsila, mai yin da wacce aka yi wa, duk an hana su. To sai ta ce ta iya yiwa wannan hannun da kake yi akwai irin wannan abun a cikin iyalanka, amma mu kake hana mu. Ta sake kalubalantarsa bayan ya gaya mata dai, ta ce wannan abin da kake hana watakila ma a samu a gidanka akwai. Sai ya ce to in haka ne ki je ki shiga cikin gidana duk ki bincika in kin samu. Sai ce ta shiga gidan Ibn Mas'ud, ta je ta bincika, ba ta ga komai ba na daga wannan abun. To kaga shi yasa sai karanta mata wa ma atakum rasulu fakuzu wa ma nahakum anhu fantahu wa shay. Duk abin da manzo Allah ya zo muku da shi na umarni ku, abin da ya hana ku ku hannu. Sai ya gaya mata cewa yayi hani akan macen da take ƙara gashi da mai yin tsaga a fuska, ba ma'ana wanda suke mugayyara ta khalqillah ne, masu canza halitta Allah ne. Duk wani abin da za a yi tsaga da shi, a tsatsaga a fuska, ko namiji ko mace, wannan haramun ne. Ko da a al'adance ana yi da wasu za a yi abin a fuskar su, wasu tsaga, wani bulle ne, wani kaza ne, wasu kuma a cikinsa ake ko a haƙarƙarin su. Duk musulunci ya soke wannan, ba ɗabi'a ce ta musulunci ba, an yi hani akan wannan. Sannan wasila mai ƙarin gashi, ita ma duk wani abin da yake ya kama da gashi wanda za a iya yaudara da shi a ƙara gashin ya saje da gashin, to wannan ba za a sanya shi ba. Sai malamai suka ce sai dai abin da yake kaman wata kala daban, kaman ja ko kore, za a iya ƙarawa da shi. Wannan da an gani an san ba gashi ba ne, da ba za a ce gashi ta ƙara, sai dai a ce ta yi ado da kaza, kaman abin da za a sassa na kore a kai ko wani ja ko wani abin nan, wannan ba a hana wannan ba. Amma abin da ya kama da gashi an yi hani akan wani me yin da wacce aka yi wa an hana su. To shine kaga na sai ya gaya mata cewa wacce take washi ma wal musoshi ma din da kuma wasila mai ƙara gashi. Wa ma atakum rasulu fakuzu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzo Allah ya zo muku da shi na shari'a da umarni, ku karɓe shi hannu biyu, ku yi aiki da shi. Abin da ya muku hani ku hannu, domin shi ne aka ce ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wal rasuli idza da'akum lima yuhyikum.
Ya ku da muka imani, ku amsa wa Allah da manzansa idan suka kirawo ku zuwa ga abin da zai rayar da ku, domin shine rayuwa. Allah ya ce, annabi ya ce. Sabanin wannan kuma halaka ne, sabanin wannan halaka ne. Wani hadisin manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam cikin sahihain, hadisin Abi Huraira, yake cewa idza amartukum bi amrin fa'atu minhu mastata'tu wa ma nahaytukum anhu fajtanibuhu. Idan na umarce ku da wani al'amari, to ku zo ku aikata shi gwargwadon ikon ku. Abinda ma'ana abin da kuma ne muku hani a kansa, to ku nisanci shi, inji manzo sallallahu alaihi wasallam. Shine kaman a cikin hadisi da ya ce iyyakum wa muhdathatil umur, na hane ku daga fararrun al'amura, fa inna kulla muhdathatin bid'a, domin dukkanin fararrun al'amura bid'a ne. Shine abin da za a kirkiro shi sabo a cikin addini, ba a samu a Qur'ani ba, sannan ba a samu manzo Allah ya faɗa ko ya aikata ko ya yi karanta ba, mutum ya zo ya aikata da niyyar neman kusanci zuwa ga Allah, da niyyar neman lada. Wannan shine addini, shine bid'a. Duk abin da za a nasabta shi, a jingina shi da addini, da siffar addini, yayi kama da addini, kuma ana ganin cewa ana neman kusancin Allah da wannan, ya zama bid'a kenan. Inda Allah ba Allah ya ce kai ba, ba annabi koyi ba, to shine bid'a. Sannan kuma wancan hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha da ya ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad. Wanda ya farar da wani al'amari a cikin addinin musulunci wanda babu shi, shi ya kirkiro da kansa. Shi yasa aka ce ahadasa a wannan ruwayar, shi ya kirkiro, wanda ba Allah ya ce ba, ba manzo Allah ya ce ba, to an mayan masa al'amarin, bushashe ne, ba za a karɓa. Sai ruwaya ta biyu aka ce man amila amalan, ba shi ya kirkiro ba, wanda ya aikata ya samu wani ya kirkiro, shi ma ya zo ya kwaikwaya, ma laysa minhu, abinda baya cikin addini, to fa huwa raddun, an mayan masa, ko da ba shi ya kirkiro ba, wani ya kwaikwaya. An gane ko? To shine wa ma atakum rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzo Allah ya hani a hannu ka aikata, domin saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan halaka ne. Wa man shaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. To shine aka ce wanda ya saba wa manzon Allah min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'min, ya bi hanya wacce take ba ta mu'mine ba, nuwallihi ma tawalla, za mu jibintar da shi zuwa ga abin da ya jibinta din, wa nuslihi jahannam, kuma za mu jefa shi wutar jahannama, wa sa'at masira, kuma ta yi muni in ya zamto wannan. To shine dai wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha shadidul iqab, domin hakika Allah mai tsananin uba ne, a musamman ga wanda suka saba masa. Ana umarni da ku misalta umarninsa shi Allah, sannan ku nisanci abin da ya muku tsawa, ya yi muku hani, domin Allah yana da tsananin ukuba ga wanda suke masu saba masa, wanda suka saba umarninsa, wanda suke aikata sabo marasa tuba, wanda ba sa tuba. Domin ka san masu tuban ma, ai wannan daraja ce kai saban ma ka tuba. Domin Allah ya ce allazina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha illa lamam. Daga cikin sifan muminai su ne wanda suke nisantar manyan zunubai. Mumini baya babban zunubi, baya babban sabo. Mumini baya zina, baya shan giya, baya luwaɗi, baya sata, duk wannan manyan zunubai ne. Baya annamimanci, munafunci kenan, haɗa wani da wani. Sannan baya giba, cin nama ko, duk wannan fa manyan zunubai. Baya ƙarya, alkazibu, ita ma tana da cikin manyan zunubai. Sannan daga ciki akwai manyan cin rashawa, shi ma babban saƙo ne. Rashawa da riba duk suna daga cikin manyan zunubai. To mumini baya yin wannan, yana nisanta su. Sai dai illan lamam, sai yan kurakurai da ba a rasa ba. Wani lokacin ma wataƙila abu sa kuskure mutum zai yi. Innal ladzina taqaw idza massahum da'ifun min ash-shaytani tazakkaru fa idza hum mubsiruna ko. Su ne waɗanda masu tsoron Allah, in wani abu ya shafe su na dan shaitan ya zungure su, suka fada kuskure, sai su faɗaka, sai su farka, sai su dawo su tuba. To su ne muminai, ba sa dagewa akan sabo, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Ali Imran, walam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ba sa nacewa su doge akan abin da suka aikata na sabo, suna sani. In suka gano cewa kaza kuskure ne, to za su yi ƙoƙarin su tuba.
Haka mumini yake, kullum neman kuskurensa yake ya gyara. To shine a wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha shadidul iqab, domin hakika Allah mai tsananin hukuma ne ga wanda suka saba masa. Sai Allah ya ci gaba da
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Sai Allah yake cewa, ya ci gaba da cewa lil fuqara, ana magana akan dukiyar da take ta fai'i, ma afa Allahu ala rasulihi falillahi wa lirrasuli wa lil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabili kaila yakuna dulatan bainal aghniya. To shine wannan ita dukiyar fai'i aka ce za a ba da ita lil fuqara il muhajiri, ga talakawa wanda suke muhajirai, shine mutanen Makka wanda suka yi hijira daga garin Makka zuwa Madina. Walla allazina ukhriju min diyarihim, waɗanda aka fitar da su daga cikin gidajensu saboda tsangwama da takurawa da hana su addini. Allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah, saboda sun ce Allah shine Ubangijinmu. To su ne allazina ukhriju min diyarihim, su ne waɗanda aka fitar da su daga cikin gidajensu, wa amwalihim, da dukiyoyinsu. Da yawa sun bar dukiyoyinsu da shagunansu da komai nasu, sun tsallake, sun hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun zaɓi wannan duniya ba a bakin komai take a wajensu. Akwai wanda aka tsare su ba, aka ce ba za ku hijira ba, sai ya ce musu to ina ba ku zaɓi, in dai na bar muku shagona da dukiyata da waye, za ku bari in hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi? Suka ce ƙwarai ku. Ya ce duk ga ta, ku je ku kwashi. Ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsallake. Allazina ukhruju min diyarihim kana wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah, suna neman falala daga Allah, wa ridwanan, da yarda, wa yansuruna Allah wa rasulahu, kuma suna taimakon Allah da manzansa, ma'ana addinin Allah da na manzansa shine musulunci. Dalilin haka yasa suka hijira. Ulaika humus sadiqun, Allah ya ce waɗannan fa su ne masu gaskiya a cikin imaninsu, da gaske suke, ba na ƙarya ba ne. Wallazina tabawwa'u dara, su ne waɗanda wallazina tabawwa'u dara, wannan adafi ne, ba waɗancan ba ne. Wallazina, da waɗanda tabawwa'u dara, suka zauna a daral hijira ake nufi, daral hijira, suka zauna a gidan hijira shine Madina. Wal imana, da imani, min qablihim, kafin zuwan su wannan muhajira, da yawan sun imani, da imani suka zo suka same su.
To shi ake ma'ana sunfi na biyu kenan. Waɗancan lil fuqara al muhajirin za a bawa allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim ko? To sinfi na biyu, wallazina, da waɗanda tabawwa'u dara, suka zauna a gidan hijira, shine Madina, wal imana min qablihim, da kuma imani da suka yi kafin zuwan su su yi hijira, sun yi imani min qablihim kenan kafin su, yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son wanda suka hijira zuwa gare su, wala yajiduna fi sudurihim haja, aka ce ba za ka taɓa samu a cikin zukatansu, kirazansu, wata buƙata ba. Ana nufin wata hassada, shine haja ana ba za ka taɓa samun wata hassada ba a cikin kirazansu, mimma utu, na daga abin da aka ba su na waccan fai'i na ganima da ko abin da aka ba su, aka ce to gashi za a ba lil fuqara na fai'i din, wanda suka hijira daga garin Makka, aka ce su za a ba, to ba za su samu wata hassada ba, sai su me yasa ba za a ba su ba? Hasada shine haja, mimma utu, na daga abin da aka ba su. Sannan wa yu'thiruna ala anfusihim, suna fifita buƙatar wasunsu akan tasu, akan karan kansu. Suwa? Al'ansar ɗin kenan. Domin za su zo su muhajirai suna buƙatar ka, za su ce su su ɗauka, su su haƙura. Wa yusiruna ala anfusihim, sahabbai kenan, Ansarawa. Wa yusiruna ala anfusihim, suna fifita buƙatar wasunsu, su ne muhajirai ɗin, ala anfusihim, akan kawunansu, walau kana bihim khasasa. Allah ya ce ko da ko sun kasance suna da larura, za su ɗauka su bayar. Wa man yuqa shuhha nafsihi, Allah ya ce duk wanda ya hana zuciyarsa wannan, ya hana zuciyarsa rowa, shine yuqa shuhha nafsi, wanda ya kange ya hana zuciyarsa daga yin rowa, wa ulaika humul muflihun. Allah ya ce to waɗannan su ne masu samun rabauta. Wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka zo a bayansu, su waye kenan suka zo bayan waɗannan muhajiran ko? Yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman, haka suke cewa. Wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka zo a bayansu, yaquluna, suna cewa rabbana ighfir lana, ya Ubangijinmu ka gafarta mana, wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman, da kuma ƴan uwanmu waɗanda suka rigaye da yin imani, wala taj'al fi qulubina ghillan, kada ka sanya wani kulli a cikin zukatanmu, kiyayya kenan, lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani. Rabbana, ya Ubangijinmu, innaka ra'ufur rahim, domin hakika kai mai tausasawa ne, mai jin kai. To shi yasa Imam Malik ya ce wala taj'al fi qulubina ghillan lillazina amanu, ya ce ban da rafida, yan Shi'a ba sa son sahabbai, ko da an samu fai'i su ba su da kasan komai a ciki, saboda suna koyar, suna kiyayya sahabbai, suna gilli da sahabbai. Wala taj'al fi qulubina gillan, ko kamar yadda su rafida din suke, suna kiyayya wasu sahabbai, to kaka sanya mana wannan mu zamto cikin su. Wa rabbana, rabbana innaka ra'ufur rahim, ya Ubangijinmu, domin kai mai jin kai ne, mai rahama ne, ma'ana mai tausasawa ne, mai jin kai. To kaga wanda yake tabbatar da cewa su a sahabbai wanda suka gabace su da imani suna girmama su. Wannan rigaya ce, idan wanda ya rigaye ka a addini abun girmamawa ne, kamar yadda sahabbai, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal, ko ba zai daidai ba da wanda suka ciyar da dukiya a Makka kafin a fatawa Makka, da wanda sai da aka dawo garin Makka, Madina, an samu fatawa, an samu ƙarfi. Darajar waɗancan ta fito waɗannan, darajar su ta fito, saboda wancan an yi gwagwarmaya lokacin da ake buƙata a ciki, ake tsanani, ana hana su addini, suka yi gwagwarmaya, suka ciyar da dukiyarsu, suka yi taimako, suka yi waye. To ba zai ɗaya ba. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam idan aka zo limanci yana fara gabatar da wanda yake aqra'uhum likitabillah, wanda ya fi hadda Qur'ani, sai a fara sa shi ne limami a cikin al'umma. Fa in kanu fil qira'ati sawa, in suka kasance a karatun duk ɗaya suke, duk karatun su ɗaya na Qur'ani, to sai a ce fa aqdimuhum hijratan. A wata ruwa sai a fara gabatar da wanda ya fara yin hijira daga garin Makka zuwa Madina, saboda ya fi falala. Shi wancan daga bayan sa ya zo ya rigaye shi. Wata ruwa fa aqdamu silman, sai a gabatar da wanda ya fara musulunta In ba hijirar ba ne, in a garin Makka ne ko a garin Madina, nan ma sai a duba wa in rana ɗaya suka hijira kenan, a lokaci ɗaya suka taho, a rana ɗaya suka taho, sai a gabatar da wanda ya fara musulunta. Nan ma in aka ga sun yi daidai, rana ɗaya suka hijira, sannan kuma nan ma a musulunta su lokaci ɗaya suka yi, to fa aqdahum sinnan, sai a gabatar da wanda ya fi shekaru a nan, shekaran su za su zo baya, wanda ya fi wannan da shekara ɗaya ko biyu sai a fara gabatar da shi. An gane? To kaga wannan duk daraja ce fa ake magana akan cewa wanda ya riga ka da abu ya riga ka, ko ilimi ne, wannan shekara 10 da kaza da haddace Qur'ani, ko shekara 20 ko 30, kai kuma shekara 2 ko 3, ai ya riga ka da alkhairi, ko da ka zo ka fi shi ilimi, waccan rigayar a girmama shi. Ya daɗe yana yin abun, daga baya ka zo kai, kaga ai ya riga ya ka samu alkhairi. Saboda haka sai a girmama wannan. To haka sahabbai suke, suna cewa Allah ka gafarta mana wali ikwanina allazina sabaquna bil iman, da wanda suka rigaye mu da yin imani, ai sun riga mu shiga alkhairin su ma, Allah ka gafarta musu, mu ambace su da alkhairi. Sahabbai kenan, la tasubbu ashabi, manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallam, kada ku zagi sahabbai na, domin ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, da a ci ɗaya daga cikin su zai ciyar da, ko ɗaya daga cikin ku zai ciyar da dutsen Uhud a matsayin zinare sadaka, sai ɗaya daga cikin sahabi ya ba da rabin kwano ko kwano ɗaya na abinci, to ba zai kai darajar wancan sahabin ba, saboda me? Ya riga ya ka imani, ya rayu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ayoyi sun sauka tare da shi a lokacin da yake raye. Falala ce mutum ya haɗu da annabin ma, ya rayuwa da shi, ya gan shi. Shine as-sahabi malakiyan nabi, malakiyan nabiya mu'minan bihi wa mata ala zalik. Wanda ya haɗu da annabi ya imani da shi kuma ya mutu akan wannan. Kai baka haɗu da annabi ba, ya riga ya ka alkhairi, ya fi alkhairi. A cikin waɗannan ayoyi Allah yana bayyana halin fuqara'ul mustahiqina limalil fai, yana bayyana talakawa wanda suka cancanci dukiya ta fai'i da muka karanta a baya, ma afa Allahu ala rasuli walillahi walil rasul walizil qurba wal yatama wal masakin. To waɗannan sai aka ce allazina ukhruju min diyari, aka ce lil fuqara'il muhajirin, shine za a ba da ita ga talakawan muhajirai, allazina ukhriju min diyarihim, su ne wanda aka fitar da su daga gidaddakin su, gidaddukan su, ma'ana gidajen su, wa amwalihim, da dukiyoyinsu, da yawa an raba su da dukiyoyinsu, yabtaguna fadlan min Allah, suna neman falala daga Allah yasa suka hijira, wa ridwana, da kuma yarda Allah, domin shine burinsu, wa yansuruna Allah wa rasulahu, kuma suna taimakon Allah da manzansa, addinin Allah da manzansa kenan. Sai Allah ya ce ulaika humus sadiquna, waɗannan fa su ne masu gaskiya a imanin, ba na ƙarya ba. Ana nufin waɗannan su ne wanda suka yi gaskiya wajen zantukansu da ayyukansu, abin da suke aikatawa ɗin bai saba na zuciyarsu ba, abin da yake zuciyarsu shine a bayyane, ba a samu abin da yake saɓanin na zuciyarsu ba. Ulaika humus sadiquna. To sai Allah ya ce wallazina tabawwa'u dara, da kuma waɗanda suka zauna a gidan hijira, darul hijrati shine Madina, wal imana, da kuma yin imani, min qablihim, kafin su waɗancan muhajirai su zo, sun yi imani da yawansu, duk da wasu sai daga bayan suka yi, to amma da yawansu sun yi imani kafin ma waɗancan na muhajiran su yi hijira ɗin. Sun zauna a darul hijira kuma sun yi imani da yawansu kafin su zo su yi hijira. Shi yasa Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu yake cewa yayi wasiya ga kalifan da zai zo a bayansa, ya masa wasiya da muhajirai, ya ce muhajirin al-awwalina, muhajirai na farkon nan, ka kula da haƙƙinsu, ka kiyaye karamcinsu, girmansu da mutuncinsu, domin su ne mafi alkhairi waɗanda suka zauna a darul hijira kuma suka yi imani kafin zuwan muhajirai. Ka karɓa abin da yake kyawawansu, ka yi musu afuwa akan munanansu. Haka sai na Umar yake wasiya ga wanda zai zo a bayansa, yake cewa ku kula da mutanen ansar, ma'ana mutanen muhajirai da kuma ansar ɗin kansu ai imani. Shi yasa wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam, irin raba wannan dukiyar da ake, an samu dukiya ana rabawa, sai aka zo aka rarraba ta, aka rarraba ta.
Aka ba mutane kowa, masu tumaki suna iba suna tafiya, masu raƙuma suna iba suna tafiya, masu kaza suna iba suna, amma bai ba mutanen Madina ko ɗaya, ko ɗaya bai ba su ba. To sai ya ga alamar damuwa da baƙin ciki a fuskar su, sai ya zo sai yake tuna musu ni'imar da Allah ya musu. Alam ajidukum dulalan fa hadakumullahu bi, shin ban same ku a bata ba, Allah ya shiryar da ku dalili na? Ban same ku kuna, alam ajidukum mutafarriqin fa allafakumullahu bi, ban same ku a rarraba ba, kuna faɗa da juna, Allah ya haɗa zukatanku da kuka zo kuka jitu. Duk lokacin da suka ce wani abu sai ce Allah wa rasuluhu aman, Allah da manzansa su suka fi cancanta su gode. To sai ya ce da kun so da kun ce ka zo kaza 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 ko, sai ai kai ma ka zo garinmu muka baka gida ka zauna ka yi wa kai. Ya ce da kun so kun faɗa. Duk ba su waɗannan ba. Duk ya tuna musu wannan ni'ima, sai ya ce to kai ƙarshe abin da zan gaya muku shine ba za ku yarda da cewa mutane su tafi da dukiyoyi ba, mai akuya ya tafi da ita, mai raƙumi ya tafi da shi, ko kuma ku tafi da manzan Allah gidajenku sallallahu alaihi wasallam, a cikin ku yake, a unguwanninku, wannan ba bai ishe ku falala ba? Suka ce Allah da manzansa su fi cancanta su gode. Sai ya ce to ku sani mutane baki ɗayansu ‘yan waje ne, kayan da ake sawa a waje ko kuma ‘yan ciki a disar shi ne an dawo kayan da ake sawa a ciki suke taɓa fatar jikinka, to ku ne ansar, mutanen Madina, matsayin ku a tare da ni kenan. Su kuma mutanen matsayinsu bai kai naku ba, kamar kayan da zaka ɗora bayan ka sa wasu a ciki ne, to haka matsayin sauran mutane yake fiye a ma'ana wanda bai kai naku ba. Sai ya ce da a ce mutane za su bi wata hanya, da na bi hanyar mutanen Madina, da zan kasance mutum ba dan hijira ba, da na kasance mutum daga cikin mutanen Madina. Haka manzo Allah ya nuna musu wannan falala, shine wallazina tabawwa'u dara wal iman, da waɗanda suka zauna a darul hijra, gidan hijira na Madina kenan, min qablihim, kafin zuwan su muhajirai, suka yi wannan imani, wal imani kenan. Yuhibbuna man hajara ilayhi, suna son duk wanda suka yi musu hijira, suna karrama su, suna mutunta su, suna girmama su. Yuhibbuna man hajara ilayhi wala yajiduna fi sudurihim hajatan, ba ka taɓa samu ko ba a samu a cikin kirazansu, shine zukatansu, wata haja. Haja ana shine hassada. Ba a taɓa samun wata hassada mimma utu, na daga abin da aka ba su, su mutanen Makka muhajirai, ba sa samun wata hasada a zuciyarsu saboda abin da aka ba su, ba sa hasada. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, shine wannan mimma utu, abin da aka ba su na wannan dukiya. Shi yasa ya zo a cikin wani hadisi na Anas radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa mun kasance muna zaune tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin ana zazzaune, sai manzo Allah ya ce yanzu wani mutum dan aljanna zai bullo fa, yanzu zai fito ya wuce. To sai ga wani mutum daga cikin mutanen Madina ya zo ya wuce, ya yi alola ma gemunsa yana ɗagar da ruwa. Shi wannan mutumin takalmansa ma ya rataye su a hannunsa na hagu, ya riƙe su a hannunsa na hagu ya rataye, alama dai talaka ne kenan ko ba kowa ba, kuma yana daga cikin mutanen Madina. To sai washe gari nan ma manzo Allah ya ce yanzu fa wani dan aljanna zai sake bullowa. Sai suka sake ganin wannan mutumin na jiyan nan fa shi ya sake bullowa. Washe gari manzo Allah ya ce dan aljanna zai sake bullowa karo na uku. Sai wannan mutumin ya sake bullowa har sau uku. Manzo Allah yana ba da shaida akan sa dan aljanna ne. To a lokacin Anas sai yake cewa shi Abdullahi bin Amr bin al-As sai ya ce ya je ya samu wannan mutum, sai yake cewa na kasance tsakanina da mahaifina akwai ɗan matsala da muka samu, kuma na yi rantsuwa ba zan shiga gidansa ba sai bayan kwana 3. Me zai hana in zaka bani dama mu tafi tare da kai in yi wannan kwanakin a gidanka? Sai ya ce to ba komai, ba matsala. To shi Abdullahi sai ya kasance da suka tafi gidan wannan bawan Allah, sai ya kwana da shi tsawon kwanakin nan guda 3. To amma bai gan shi yana ƙiyamun laili ba ko ɗaya, sai dai in ya juya da daddare ko ya tashi da daddare, abin da yake yi in ya yi juyi sai ya juya da sunan Allah, sannan in ya tashi ya addu'ar tashi daga bacci, shine abin da yake yi. Saboda haka to a wannan lokacin In ya tashi sai ya je dab da asuba yake tashi, sai ya tashi sai ya je alola ya je ya sallar asuba, shikenan sai ya dawo. Amma bai ji shi yana faɗa komai ba sai alkhairi. Wannan bawan Allah baya faɗa sharri, amma qiyamul laili bayan ta, bayan wannan kuma baya azumi, baya waye duk. Sai ya ce to lokacin da na cika kwana uku nan na kusa in wulaƙanta ayyukan wannan bawan, sai na ga me yake ma to da za a ce wai dan aljanna har sau uku manzo Allah yana ba da shaida a kansa dan aljanna, dan aljanna. To sai ya ce ya kai bawan Allah, abin da nake so da kai, abin da nace maka ɗin nan babana ya fushi da ni, mun sa na ya kaurace masa ne waye, ba haka ba ne. Sai dai dalili na kuwa shine na ji manzon Allah yana cewa kai dan aljanna ne har sau uku, yana cewa dan aljanna zai kullo, dan aljanna zai kullo, dan aljanna zai kullo har sau uku, kwana uku. Saboda haka sai na ga ya dace, me zai hana in je in ga menene kake aikatawa ne da ake maka wannan shaida ta aljanna? Saboda kuɗayin sahabbai. Ya ce to ka ji dalili da yasa har na zo na kwana da kai kwana uku. To menene wanda kake aikatawa? Menene wanda aka ba da shaida a kanka wanda kake aikatawa? To sai yake cewa abin da nake aikata shine dai kamar yadda ka gani wannan abubuwan da ka gani na aikatawa, sai dai akwai abu guda ɗaya wanda shine ba na kwana da kullum kowa a cikin zuciyata daga cikin musulmai, hassada ko gaba ko ƙiyayyar wani, in dinga jin hassada wani a cikin zuciyata, ba na kwana da kowa inda musulmi ne a cikin zuciyata. Sai wannan bawan Allah ya ce ƙwarai ko, to wannan shine ya kai ka wancan matsayin da manzo Allah ya faɗa, wanda kuma ba kowa zai iya. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, sannan wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, muhallin hajatan wannan hasada, saboda shi baya kwana da kowa, baya hasada, baya kullata wani a zuciyarsa ya kwana da wannan, domin hasada mugun ciwo ce. Ko za ga mai hasada kullum ba shi da kwanciyar hankali. To sai ce shine wannan yana da wahala, to abu ne mai wahala sai wanda Allah ya nufa zai iya yin wannan. To shine sai aka ce wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim, sannan suna fifita buƙatar wasunsu ala anfusihim akan kansu, akan tasu, walau kana bihim khasasa, ko da ya kasance suna da buƙatuwa da larurar buƙatar wannan abu, sun fi wancan wanda za su ba buƙata, amma kuma ba za su me sai su ɗauka su ba su. Wannan shi ma ya zo a cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin sahihain, aka ce afdalu sadaka shine jahadul muqil, mafi falalan sadaka shine ƙoƙari na mai ƙarancin abu. Mutum yana bai da shi amma yana ƙoƙarin bayarwa, shine mafi falalan sadaka, mafi falalan sadaka. Shi yasa aka ce wa yud'imuna ta'ama ala hubbi, suna ciyar da abinci a bisa suna son shi amma su ɗauka su bayar, ba wai dan ba sa so ba. Sannan wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin, ita ma wata aya aka ce suna ba da dukiya ga abu sasan da suke mata, amma za su haƙura su ba wa ‘'yan uwansu. To shine wa yusiruna din ala anfusihim walau kana bihim kasasa. Wannan akwai wani hadisi shi ma da ya zo, hadisin Abi Hurairah, da zai ƙara fito maka da ma'anar wannan. Shine wani mutum ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya ma'aikin Allah, ina cikin tsananin rayuwa, ina cikin tsananin wahala. Sai manzon Allah ya tura zuwa ga wajen matansa, ya ce shin za a samu wani abu a wajen ɗaya daga cikin matansa gaba ɗaya? Amma ba a samu komai ba, da aka kewaya, aka kewaya, aka kewaya, ba wacce aka samu wani abu. To a lokacin sai manzo Allah yake cewa waye zai ɗauki baƙon nan ya je ya kwana da shi a gidansa, Allah ya masa rahama? Sai wani mutum ya tashi daga cikin mutanen Madina, kaji ko shi ma na Madina ne, yana cikin mutanen kamar wancan mutanen Madina. Saboda haka hubbuhum min al-iman wa bughduhum min an-nifaq, san su yana daga cikin imani, sannan kin su munafunci. Wancan ma da aka yi magana shi dan Madina yake, wannan ma dan Madina. Sai wani mutum daga cikin mutanen Madina ya miki ya ce ni ne ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, zan tafi da shi in kwana da shi. To sai ya je ya samu iyalinsa, matarsa, ya ce wannan fa bakon ma an za Allah ne, haza dai fa rasulullah ya zo. Kaga ai ya zo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsananin buƙata. To sai wannan bawan Allah daga cikin mutanen Ansar sai ya tafi da shi, sai ya je ya samu matarsa, ya ce wannan Bakon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ki sanya zaki da shi. To sai tunda ka san a lokacin su ma suna cikin tsanani, sai ba ta shawara, ya ce abin da nake so da ke shine ki jira in dare, kuma a ba mu da komai sai abincin 'ya'yanmu, mu ma ba za mu samu wanda za mu ci ba sai 'ya'ya ƙanana nasu ne, sai ki ƙoƙari ki lallaba su su yi bacci. In lokacin cin abincin dare yayi, sai ki kashe fitila, sai a kai wa wannan bakon abincin ya ci, sai ya ɗauka mu ma a duhun muna cin abincin. Haka suka yi. Sai da dare yayi, ta lallaba yara suna ta kukan yunwa har suka yi bacci, sai ta kashe fitila, aka kai wa bako abinci ya ci ya ƙoshi. Sai da safe wannan bawan Allah bayan ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce lallai Allah ya yi mamakin abin da kuka aikata. Laqad ajaba Allah azza wa jalla aw dahika min fulanin wa fulana. Aka ce Allah ya yi mamaki yanda imanin waɗannan bayan Allah ya kai wani da wanci abin da suka aikata, ko wata ruwaya Allah ya daɗe akan wannan, ya farin ciki. Shine sai aka saukar wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim qasasa. Su aka samu suke. Wannan fa yana cikin mutanen Madina da wanda suka zo daga cikin mutanen Makka, to suna buƙatar, suna fifita buƙatar wasunsu ta waninsu akan tasu ko da suna da buƙata, shine walau kana bihim qasasa. To sai Allah ya ce wa man yuqa shuha nafsi, wanda ya kange zuciyarsa, ya hana zuciyarsa daga ruwa, fa ulaika humul muflihuna. To waɗannan su ne masu samun rabauta. Wannan falala ce, ana nufin wanda ya kuɓuta daga tsananin ruwa, to lallai ya kuɓuta, ya samu rabauta rayuwa duniya da lahira. Gaba ta ƙarshe shine hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisin Jabir bin Abdullahi radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa iyyakum wa dhanna fa inna dhanna, iyyakum wa zulma kai, fa inna zulma zulmatun yawmal qiyamah, wattaqu shuhha fa inna shuhha ahlaka man kana qablakum hamalahum ala an safaku dima'ahum wastahallu maharimahum. Wannan hadisi maza Allah ce na hane ku da yin zalunci, domin zalunci dufai ne a ranar kiyama, duhu ne a ranar kiyama. Sai ya ce ku ji tsoron tsananin rowa, domin tsananin wannan rowa ya halakar da mutanen da suka gabace ku. Wannan ya kai su ga har suka zubar da jinanansu, suka halatta abubuwan da aka haramta musu. Dalilin ashuha shine wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihuna. To lalle su ne masu samun rabauta. Lokaci ya riga ya cin mana, za mu tashi daga wannan aya goben Allah ya kai mu insha Allah. Abinda na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗin su, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna mu koma su. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki da. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da mutuntunin zamani da wannan kashe-kashen da ake da kama mutane da ake da sauransu, Allah ka mana magani, Allah ka mana sauƙi, Allah ka yaye mana, Allah ka shiga cikin lamarin ka kuɓutar da mu, sannan kuma ka yi mana maganin dukkan wasu makirai wanda suke kawo hari da kuma kai hari ga dukkanin al'ummar musulmai da suke a duniya. Dukkaninsu Allah ka kai maganin su, Allah ka rusa su, Allah ka tarwatsa su, Allah ka firgita su bi rahmatika ya arhamar rahimin. Azumi da muke gabatarwa da ibadu da salloli da addu'o'i da wanda muka yi da wanda za mu yi nan gaba, Allah karɓa mana. Allah ka kaddara mu cikin waɗanda za a yanta daga shiga wuta har abada a cikin wannan wata mai albarka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.